Jama'a masu kallon da sauraron mu, barka ku da war haka da yau da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu ci gaba da tuntuɓo wato waɗanda suka kasance shugabannin al'umma ne ko kuma makusanta al'umma akan wannan cikon shekara ɗaya na shugaban ƙasa Alhaji Abdurrahman Umar Tchiani. Muna tare da ɗaya daga cikin su, Alhaji Muhammad Alhaji Sali. Alhaji Muhammad Alhaji Sali, gashi wannan gwamnati ta soja ta shekara ɗaya, matsayin ku na 'yan ƙasa kuma waɗanda kuke kusa ga al'umma, ya kuka ga wannan shekarar da aka yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar ni abin da ni gani cikin shekarar ga guda da an kai bisa ga harkar mulki wanda ya shahi na sojoji, akwai wasu abubuwa da ƙasa ta samu cikin ƙarƙashin wannan mulki da mun kan kanmu al'umma ƙasa mun ka samu. Don duk duniya babu abin da ya yi maka komi kamar inci. In kana da inci to ka samu komi. Duk abin da gare ka duniya an baka da inci kuma na banza ne. Saboda kokowa da sun kai, fama da sun kai, da rayuwarsu da sun ka miƙa akan ƙasar ga. To ya kamata mu al'ummar ƙasa mu tashi mu kai su da abin da mun kai ƙari, shine jikinmu da kuma du'a'in da muka iya musu. Saboda ita harka ƙasa yanka ce ta ƙasa ce, to ba ta mutum guda ba ce, ba harka ba ta sojoji ce su kaɗai ba, ta kowa da kowa ce. Tunda ƙasa kowa na ciki kuma kowa na iya alfahari da ita. Yau wata rana ba suna ba, wata rana wasu na. Kenan ita harka ƙasa harka ce mai mahimmanci wadda ta hi mutum mahimmanci. Sa ta gaba ya hi sa kowane mutum mahimmanci gaba gare gaba ga al'umma.
Alhaji, kamar in aka dawo bisa kan abin da ya shafi ci gaba, an samu yanci, to akwai kuma walwala ta cikin ƙasa. Ya kuka dibi wannan shekara? In aka ce walwala ya danganci harkar tsaro, harkar tattalin arziki, harkar cimaka da sauransu. Shi kuma nan wani fashin baki za ku yi waɗannan ɓangarori?
To shi harkar cimaka wannan harka ce wadda ta shafi, ta danganta lokaci ne wanda daga Allah na shiki. Ba wai wani mutum na zai iya ciya ya kama cimaka sauƙi ko ya kama cimaka tsada. Wannan ba mutum ba ne. Mu 'yan kasuwa lokacin da ko wani lokaci da muna sayan kaya mu aji don su yi tsada, kuma Allah shi riƙe mu mu haɗu. Kenan wannan abin bai yiwa a ce mutum na ke kawo shi. Inda mutum na sa a yi tsada, da ga tsada ba yau na za ta sako ba, da ta daɗe da ta zo. Amma tsada ƙarƙashin iko Allah na take, kuma Allah na jaraban mutane da wasu abubuwa. Daɗi bai samuwa sai ka shiga cikin wata jaraba. Kamar wadda muke ciki yanzu jaraba ce, kuma mun sani, mai imani duk ya sani da cewa cikin ƙasar Nijar Allah ya jarabe ta, al'ummar ta Allah ya jarabe ta, kuma su yi hankuri, daɗi yana nan ta yi, tunda ba a riƙe jaraba ta zama dindindin. Tsaro in ka diba akwai abin da ya kamata mutanen ƙasa su sa ma hankali su. Amma abin da aka nuni da tsaron ƙasa, labari in kuna da shi na ƙasar ku, kun ka ba sojoji suna iya magani ne, shine tsaron ƙasa. Amma yanzu wanda a cikin daji yana ce yana hoke da wani wuri yana zamne, wani abu daga wuciya, kai da ba soja ba ka yi shi ganin shi. To in baka kama mai ta wannan fanni ba, kaga za a samu gurguwar ta ko da wani lokaci. Amma yanda suke kokowa suke rayu suna halaka saboda ƙasar ga, ya kamata a ce kowa ya ba da wannan nashi gudunmawa kuma akan gaskiya. To za ka iske wanga abu wata rana sai dai a taba da labarin wata shekara an taba kaza.
Da yake ayi shekara ɗaya kuma gashi ta ƙare, Alhaji, menene fatan ku ga shekara mai zawa?
Fatan mu ga shekara mai zawa, muna fatar shekara mai zawa waga da muke ciki za mu fuskanta, muna son Allah ya kawo muna lafiya da kuma kwanciyar hankali, da kuma sojojinmu da ke fama, fatar kullum Allah ya ba su nasara akan ƙasarmu ta zamna lahiya. Saboda in su ba su zauna lahiya, mu babu zaman lahiya gare mu. Mu sa wannan ga kanmu, zaman lahiyar su shine zaman lahiyar mu, kuma rayuwar su daga kariya saboda muna. Tunda yau in an ce ma ga soja can guda ya rasa rai ne cikin ƙasa, in ka diba ba a sa shi cikin lisayin mutanen ƙasa. Amma an ce horar hula guda, to za ka iske magana ta yawanta, ƙasa ta yi asara, ƙasa ta yi asara. Soji dai shi an ɗauke dama tun da an samu riga zama matacci na shi ba cikin lisayin al'ummar ƙasa shi ba. To da haka mu muna suka kariya da dukiyoyinmu da al'ummarmu, wajibinmu na mu sa musu addu'a, mu kuma kama musu da muna aka ce idanu, abin da ka gani wanda bai kamata ba Ka sanashe su a ɗauki mataki da gaugawa, tunda wani abu barin kaɗan shine ga sashi girma.
Alhaji Muhammadu Alhaji Sale kenan muka kalla. Masu sauraron, masu kallon mu da sauraron mu, sai a bidiyo na gaba idan mai girma ɗaukaka yarda mu zama lafiya.